Anya Idris Abdulaziz, kana da cikakken hankali kuwa? Anya kana da tunani? Anya Idris Abdulaziz, bai kamata a nemi likitoci su duba tunaninka da hankalinka ba? Bai kamata a binciki hankalinka ba, Malam Idris Abdulaziz? Huɗubar Juma'a dan kana wani ya ce ma ka yi hassada, huɗubar Juma'a? A'a, Malam Idris Abdulaziz, idan zaka kare kanka, ka je gidan rediyo ka sai awa ɗaya. Kaga wannan ai da kuɗinka ne, ko ba haka ba? Ka nemi wani gidan rediyo a nan jihar Bauchi ko ka zo nan jihar Kano, akwai Freedom Radio, akwai wane ne, Pyramid, akwai wane ne, akwai gidajen rediyo daban-daban. Ka je wani gidan rediyo mana ka sai awa ɗaya, ka ba da kuɗi, su ka ce musu nawa ne awa ɗaya, su ce maka awa ɗaya ka ba mu miliyan 2 ko miliyan 3, tunda ka ce kana da kuɗi, kana da miliyan 10 ko kana da miliyan sama da haka. Ka sai awa ɗaya a gidan rediyo, ka ce to akwai wasu mutane sun ce ina da hassada, zan ba wa kaina kariya in yi bayani. Amma saboda ha'inci ka ɗauki addinin Allah, huɗubar Juma'a da Allah subhanahu wataala ya shar'anta ta dan a jawo mutane ayoyin Alƙur'ani, a karanta musu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a nuna musu Allah, a nuna musu imani, ai kira zuwa ga bin Allah da riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai umarni da kyakkyawa, ai hani da mummuna. Kawai sai ka ɗauki huɗubar Juma'a ka maida ita cikin personal issue saboda tantiranci da wato tsagwaron kangarewa Allah da manzansa. Babu kuma wanda ya isa ya ja kunnanka, babu wanda ya isa ya taka ma burki, babu wanda ya isa ya nuna maka wannan iskanci da kake yi da sunan addini cewa ba addini ba ne. Duk wanda ya taba ka, kai kana da bakin ciwo mutane mutunci, kai tantirin ɗan iska ne, ka gagari kowa, baka da mutunci. Malam Idris Abdulaziz, shekarunka ba su yi maka amfani ba, sun zama na banza. Shekarunka ba su da amfani, ba su yi baka da hankali, ba su tsinana maka komai ba. Shekarunka ba su gadar maka da tunani ko hankali ko sanin ya kamata ba. Duk wanda ya taba ka shikenan sai ka ɗauki huɗubar Juma'a, ka ɗauki addinin Allah ka mai da shi cikin personal issue ɗinka. Ka nemi gidan talabijin mana, ka je ka nemi gidan rediyo, ka tambaye su nawa za su sayar maka da awa ɗaya. Kai in awa 10 kake nema, ka je gidan rediyo ka sai awa 10, ka je kai wannan tatsuniyar da labarin da kake yi. Amma addini zaka zo ka shigar mana da tatsuniya da labaru da sunan huɗu ba? Ai huɗu ba awa 1.5, babu ayar Qur'ani, babu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko guda ɗaya. Huɗu ba wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, ya karantar da mu yanda ake yin ta, mutum ya fara huɗu ba har ya gama awa 1.5, ba aya, babu hadisi, sai labaru da kissoshi. Mun je gidan wane mitin da ni da wane da wane, muna zaune sai suka ce min za mu je aikin hajji, an mun biza, an ce in kawo passport ɗina, daga baya na ce musu na fita. Yanzu Malam Idris Abdulaziz, anya baka da taɓin hankali? Anya baka da taɓin hankali? Na rantse maka da girman Allah da ya halicce ni, ya busa min rai nake numfashi, duk duniya ba a taɓa samun wata ƙungiya ta addini da tafi kowa nisa daga shiriya ta addinin Musulunci ba cikin ibadu irin 'yan Shi'a. Babu wanda ya kai 'yan Shi'a nisa daga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin al'amuran ibadu. Amma na rantse da girman Allah, huɗubar 'yan Shi'a ta fi huɗubar Malam Idris Abdulaziz kusanci zuwa ga addinin Musulunci. Ku je ku kalli hudubobin 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a da suka fi kowa nisa daga karantarwar addini, 'yan Shi'a da suka fi kowa sabawa karantarwar addini. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu, ka nemo huɗubar ɗan Shi'a, ka nemi huɗubar Malam Idris Abdulaziz, wallahi sai ka tarar huɗuba ta 'yan Shi'a ta fi kusa da addini sama da wannan huɗuba. Wallahi huɗubar 'yan Shi'a ta fi kama da huɗuba ta addinin Musulunci sama da huɗubar Malam Idris Abdulaziz. Malam Idris Abdulaziz, ka zo ka ƙirƙiri huɗuba la sumi'at la fil awwalina wala fil akhirina. Wata irin huɗuba ce wannan? Yanzu wannan addini kake, Malam Idris Abdulaziz? Huɗuba ce labaru da kissoshi, ka shiga ta nan ka fita ta can, wai in ka gama sannan kuma wai masallata, wai wancan yana da tsokaci, wannan ya ɗaga hannu, wai yana da tsokaci, sai a ce to tashi ka faɗi tsokacinka, wai yana faɗa kana maimaitawa. Malam Idris Abdulaziz, ya kayan mayar mana da addini wasa ne? Me yasa baka da mutunci ne? In za ka yi iskancinka, in za ka yi rashin mutunci, in za ka yi hauka, ka tafi can ka nemi inda za ka yi iskancinka da haukanka. Idan ka yi hauka cikin addini, kowaye uban mutum a Najeriya in ya yi hauka cikin addini, wallahi za mu biyo ta kansa. Mahaukacin banza marar hankali. Wani irin abu ne wannan, Malam Idris Abdulaziz?
Me yasa baka da tunani, baka da hankali? Menene wannan? Ka tafi can kai haukan kan za ka yi hauka, ya za ka dinga hauka da sunan addini? Wai huɗuba ce ta Juma'a, wai hadda wai bawa mutane wai damar tsokaci. Yanzu dan girman Allah, malai yan uwa musulmi, a wacce mazhaba ce wannan? A wace mazhaba ce wannan? A ko a wajen yan Shi'a, na ce muku wallahi allazi la ilaha ghairuhu, yan Shi'a da suka fi kowa nisa daga karantarwar addini cikin yanayin ibada, sun fi kowa nisa. In kaga sallar yan Shi'a, zaka ga ba irin ta musulmi bace kwata-kwata. Dukkanin ibadun yan Shi'a ba irin na musulmi bane, amma dai a wajen huɗuba sun fi Idris Abdulaziz kusanci zuwa ga addinin Musulunci. Huɗubar ɗan Shi'a ta fi kama da ta addini sama da ta Idris Abdulaziz. Wane irin abu ne wannan? Wane irin abu ne wannan, yan uwa musulmi? Za mu zauna muna kallon wannan mahaukaci, wannan dabba, wannan dabba mahaukaci, irin wannan bakin jahili mai taɓin ƙwaƙwalwa. In ba taɓin ƙwaƙwalwa ba, dan Allah ƴan uwa musulmi, ina haɗa ku da girman Allah, mutum ya fito kan mimbari ya ce wai tun garin Allah in ya waye har rana ta faɗi wai zai bai ci abinci ba, wai tun safiya har dare zai zauna wai bai ci abinci ba, kuma ba azumi yake yi ba. Haka bai faɗa ba da bakinsa. Yanzu dan Allah ƴan uwa musulmi, wannan bai isa dalili a cewa akwai taɓin hankali ba? Wannan bai isa dalili ya nuna cewa akwai taɓin hankali ba? Malam Idris Abdulaziz, tun safe har yamma kana zaune kuma ba azumi kake ba, kuma baka ci abinci ba. Wai shi wai ba duniya yake so ba, wai yana zaune wai tun safe har yamma bai ci abinci ba, kuma ba azumi yake yi ba. Malam Idris Abdulaziz, ya kamata a san yadda za a yi da kai. Gaskiya ya kamata a san yadda za a yi da kai. Ni na san yadda za a yi da kai. Ni na san yadda za a yi da kai, kuma zan nuna ma yadda ya kamata a yi da kai. Ka zo ka gagaru kowa. Duk mai mutunci in yi magana ka hau kansa ka zubar masa da mutunci. Babu wanda ya isa ya ce maka bari. Ka zama tataccen tantiri. Kana yin huɗu ba kana ganin wai mutane suna saurara, wai ka ɗauka wai burgewa kake yi. Ka je ka ga dubannin mutanen da suke sauraron Inda Ranka mana. Hudubar ta je ta zame musu labaru, suna jin daɗin ta sama da yadda suke jin daɗin sauran shirye-shiryen labarai da ake yi a gidajen rediyo. Malam Idris Abdulaziz, hudubar ka ta zama tafi Inda Ranka daɗi. A cikin hudubar ka za a samu labaran da 'yan jaridu ma ba su isa su samo shi su kawo maka shi gidan rediyo ba. Wallahi duk maitar ɗan jarida, duk maitar ɗan jarida bai isa ya tara maka labaru masu daɗi irin labarin da Idris Abdulaziz zai tara maka a hudubarsa ta Juma'a ba. Shi yasa mutane suke zuwa suna saurare, kama laba kama Inda Ranka ne. Huɗuba kake yi kama Inda Ranka. Huɗuba ce ta zame musu kama abin nan, tattara labaru da ake yi kama abin nan shirin Inda Ranka ko kuma abin nan Kowane Gauta. Zaka zo ka saurari labaru ne kawai, ba aya ba hadisi, ai ta hauka, ai ta hauka. Yanzu dan girman Allah ƴan uwa musulmi, a wace mazhaba ce cikin mazhabobi, cikin mazahibul arba'a? Kai in kana da wata mazhabar ma ba mazahibul arba'a ba, Imam Idris Abdulaziz, ina haɗa ka da girman Allah, dan Allah ka kawo mana ita kai bayani. A wace mazhaba ce aka ce wai hudubar Juma'a ce wai za a dinga cewa masallata, kai wancan kana da tsokaci, to tashi, salamu alaikum, an yi kaza da kaza, wai mai hudubar yana kan mimbari wai yana maimaita wa mutane tsokacin mai tsokaci? Malam Idris Abdulaziz, a wace mazhaba ce wannan? A wace mazhaba ce ake huduba a haka? A wace mazhaba ce akwai tsokacin mai tsokaci? A wace mazhaba ce za a gama huɗuba a tambayi masallata me tsokacin ku? Masallata su dinga ɗaga hannu suna huɗuba. Malam Idris Abdulaziz, kai wa kanka adalci, a nemi likitan da ya kware a duba ƙwaƙwalwa da lafiyarta. Malam Idris Abdulaziz, a duba likitan, a nemi likitan ƙwaƙwalwa ya duba hankalinka. A nemi likitan ƙwaƙwalwa ya bada certificate cewa kana da cikakken hankali, kana da kyakkyawan tunani. Ka wayi gari tun safe har rana ta faɗi ka ce baka ci komai ba, kuma ba azumi kake yi ba. Malam Idris Abdulaziz, a duba hankalinka. A duba hankalinka. To wannan haukan da wannan harigido da sunan addini, mu za mu fito mu taka maka burki. Za mu fito mu taka maka burki, kowane ne kai a faɗin Najeriya. Ana gaya maka, ana maka magana cikin ruwan sanyi, ko Allah zai sa ka karɓa, sai ƙara kangarewa kake yi, kai kangararre.
Kai tataccen abu kangararre, ba wanda ya isa ya ce maka bari koyi, ba wanda ya isa ya ce maka Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ba wanda ya isa ya ɗau littafi ya yi maka karatu cikin littattafan Ahlus sunna, ba wanda ya isa ya nuna maka cewa ga abin da yake daidai ba abin da ba daidai ba. Za ka tashi ka ci mutuncin duk wanda ya magana kanka? Kana shirye ka zubarwa da kowa mutunci, kowa yana tsoron ka. Malam Idris Abdulaziz, ba fa mu kaɗai ba 'yan salafiya, ba fa mu salafawa mu kaɗai fa, mu salafiyin, ba fa mu kaɗai ne fa ba mu yadda da wannan abin da kake yi ba da sunan addini. Ba fa mu kaɗai ne ba mu yadda ba. Na rantse ma da girman Allah, waɗanda ba su yadda ba suna da yawan gaske. Waɗanda ma suke nuna maka cewa kuna tare, wallahi in suka koma gefe suna nuna tsananin takaici da suke ji akan wannan hanya taka, amma suna tsoron su fito su yi ma magana, sun ga yadda kake fatali da mutuncin mutane. Wai wani yayi magana daga Ghana, ba ku ji yadda ya ci mutuncinsa ba tsaf. Kawai ya ce masa wai me yasa yayi magana kan minista, wai ai dan maula ne, wai yana jira minista ya tura masa kuɗi ne daga Najeriya ya canja su, talauci ne yake damunsa. Malam Idris Abdulaziz, baka da hankali. Malam Idris Abdulaziz, duk wanda yake son ka zai gaya maka gaskiya. Ka nemi likitan ƙwaƙwalwa ya duba maka tunaninka. Ka nemi likitan ƙwaƙwalwa ya ba da certificate cewa lafiyar ka ƙalau. In ya ba da certificate, dan Allah ka hau kan mimbari ka karanta wa mutane certificate ɗin. Kuma ka ji tsoron Allah, a nemi likitan da yake musulmi ne kuma fiƙa, mai tsoron Allah, zai rubuta certificate ɗin da gwajin ya nuna. Aje a gwada ka a na'urorin auna ƙwaƙwalwa, a karɓo certificate ɗin. An samo certificate ɗin, Juma'a mai zuwa ka fara karanta wa mutane certificate ɗin kafin ka fara huɗu ba. Ka fahimce ni? Ka hau kan mimbari ka karanto mana certificate ɗin da aka baka. Mu nan Kano akwai Dawanau, akwai Dawanau, gidan mahaukata a nan. Ka zo su baka certificate. In dai suka ce lafiyar ka ƙalau, to Juma'a mai zuwa ka karanta mana wannan certificate kafin ka fara huɗu ba. Haba 'yan uwa musulmi.